A yayin da al'ummar musulmi ke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan, mutane da dama suna fama da matsanancin zafi a Najeriya, inda har wasunsu ke galabaita. Wakiliyarmu Baraka Bashir ta zanta da wani masanin abinci mai gina jiki kan irin abincin da ya kamata a ci ko a sha domin samun sauƙi.
Hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NIMET ta bayyana hasashen cewa yanayin zafi zai kai har kimanin 40 a ma'aunin Celsius a wasu yankunan arewacin ƙasar nan a 'yan kwanaki masu zuwa. Hakan na nufi za a fuskanci tsananin zafi a yankunan a daidai lokacin da akasarin jama'a suke gudanar da azumin watan Ramadana, wanda ya tilasta kamewa daga cin abinci da sha har tsawon wuni. A cewar masana, tsananin zafin kan ƙara ta'azzara buƙatar yawan shan ruwa, a don haka a yanayin yake ƙara yawan ƙishirwa ga mai azumi. To sai dai wasu mutane a yankin suna ɗaukar matakai iri daban-daban na ƙauracewa tsananin ƙishirwa a lokacin azumi.
12 rana har zuwa yamma, abin da ya shafi ƙarfe 3, ranar tana da zafi sosai saboda rashin wuta, ba a samun wuta da za ka zauna ka huta. Ga ayyukan da muke da su, aiki ne na ƙarfi da sauransu. Wannan ta sa azumi yake ba mu wahala. Kuma abin da ya shafi abinci, muna cin abinci mai maiƙo ne, dogaran da cewa maiƙo yana riƙe jiki, domin wannan zai sa ba za mu ji yunwa da wuri ba. To sai muka gano cewa kuma ai muna jin ƙishirwa da yawa. To sai azumi yake ba mu wahala. To daga baya sai muka dawo muke amfani da abubuwanmu na gargajiya, abin da ya shafi kunun gyaɗa, kunun tsamiya.
Hanyoyin da nake sauƙaƙe wa kaina yin azumi saboda wannan ranar da ake yi, saboda ina zuwa makaranta, nakan fita da sassafe kamar ƙarfe 7, kamar yanzu da na shirya zan tafi. Idan na je inda muke aiki, gurin akwai sanyi, akwai fanka, zan zauna bana fitowa gaskiya sai wajen ƙarfe 4, saboda idan rana ta yi sanyi azumi yakan yi baya bani wahala. Idan na dawo gida zan yi aikace-aikacen gida, sannan kuma sai na aka sha ruwa na sha ruwa.
Masana ƙwayoyin halitta na abinci dai na bayyana irin abincin da ya kamata mai azumi ya riƙa ci a daidai irin wannan yanayi domin ƙauracewa wahalhalu da ke tattare da cikinsa.
Musamman a wannan lokaci na watan Ramadan, duba da zafin rana, domin ya kare su daga samun rashin ƙarancin ruwa a jikinsu. Gaskiya ko shakka babu akwai sinadarai wanda suke da matuƙar muhimmanci al'umma su dinga amfani da su, musamman kamar 'ya'yan itatuwa. Muka duba kamar kankana, lemo, gwanda, goba, abarba da makamantan, suna da matuƙar muhimmanci wajen su taimaka ɗan adam a wannan lokaci na zafi ya zamana cewar bai samu ƙarancin ruwa a cikin jikinsa ba, abin da muke kira dehydration. Kuma suna ɗauke da fiber, ma'ana harza, da wasu sinadarai na vitamins da minerals wanda za su iya taimaka gangar jikin, duba da yanayi ne wanda ake da buƙatar matuƙar sinadarai don jiki ya zama ya kasance cikin ƙoshin lafiya. So bayan haka kuma in muka duba abincin da ba a so al'umma su dinga amfani da shi saboda zai iya ba su matsala, duba da ga cewar ana awa 13 ko 14 ba a ci abinci ba ko ba a sha ruwa ba, kuma lokaci guda ga zafin rana da wani abu makamantan haka. So gaskiya ba ma ba da shawarar al'umma su dinga amfani da abu soyayye. Duka wannan abubuwan da ake sassoyawa, irin ka ga mutum ya amfani da soyayyen dankali, soyayyen doya, soyayyen ƙosai ko awara ko alkaki ko alkubus, duk waɗannan abubuwan ba a buƙata al'umma su dinga amfani da shi, musamman a wannan lokaci na watan Ramadana.
To sai dai duk da wannan babbar shawarar masana shine a yawaita shan abu mai ruwa-ruwa da ƙauracewa maiƙo a duk lokacin da aka sami damar cin abinci ko abin sha domin gujewa ƙarewar ruwan jiki kafin lokacin buɗe baki. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.